Baba, sai a dinga gani kamar waɗannan shugabanni watakila da suka halarci wannan taro kamar wata duniya suke rayuwa da duniyar da al'ummar Najeriya suke rayuwa.
A to ai ita Najeriya idan ka duba, tun mutumin da ya samu dama irin ta shugabanci, aka ce kai shugaban Najeriya ne ko ka taɓa shugaban Najeriya, kai ka yi ban kwana da duk wani abin da yake da alaka da ɗawainiyar rayuwa da wahalata.
Watakila irin maganganun nan da kake yi ya kamata a ce shugabannin nan sun gaya wa shugaban kasa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tunda watakila wata dama ce su in abin da ya kamata a ce su ko da a ce a wancan lokacin ka shiga irin abin da Bature yake cewa wa'annan mutanen sun zagaye ka, sun hana ka jin koke-koken mutane. Yanzu ka fito daga wannan fadar, kana cikin al'umma, kana jin irin koke-koken da mutane suke. Inda ba a baka damar ka ji labarai ko ka karanta jaridu, yanzu kana samun dama kana kallon irin rayuwar da mutane suke ciki.
Eh, to kaga
Ba abin da ya kamata su gaya wa shugaban kasa ba kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu ai in ka duba zaka ga irin waɗannan shawarwarin suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan su da suka mulki ƙasa, ai su ne duk wani ɗan ƙasa yake kallon idan su ya feƙe wadda wani mutum ba zai ba su tsoro ba. In kujerar mulki ce, kafin ka zama, su suka zama, su suka riƙe ta. Kuma yadda mulki yake, ai shi hangen dala, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, ba shiga birni bane ba, kuma hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka, kai guda biyu ya fi ɗaya a tunani.
ba shiga birni
In ka tsaya ka duba za ka ga cewa ai duk ire-iren shawarwarin da ake, ai hada ƙarfi da ƙarfi yake, da ƙarfi ake.
Hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
hannu da yawa Maganin ƙazamar miya. Kai kana da naka vision, kana da naka hangen, ni ina da nawa hangen, kai kana da fahimtar ka, fahimta fuska ce. Amma daga lokacin da muka baje alƙalmin fahimtar mu a faifai, to duk inda lama take za mu iya ganowa.
In ka haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Kwarai da gaske. In aka gaya shugaba mai ci gaskiya, an yi saving ɗinsa. Ba ƙaramin taimako ba ne in akwai abin da yake ku a matsayin ku na tsofaffin shugabanni kun ga inda ake da gyara, ku fito kuma da gyara. Kaga shi Olusegun Obasanjo sai ya tunanin faɗan nasa a shafukan jaridu. Shafukan jaridu ɗin da duk duniya ta ga labarin, da yawa sun karanta, gidajen rediyo sun fassara da Hausa, masu fashin baki ire-iren mu da 'yan jaridu irin mu mun tsaya mun yi wato abin kallo na tsanaki. Saboda ai dama shi amfanin girma kenan. Ai kaga in ka duba lokacin da aka yi badakala ko kuma lokacin da aka yi wannan kikikaka ɗin batun maganar abin da ya faru a jamhuriyar Nijar da kuma matakin da ECOWAS ta so ta ɗauka, ai manyan ƙasa da tsofaffin shugaban nan ai sun gaya maka gaskiya. Ai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Su suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fito suka ce kar a ɗauki matakin soja a halin da ake ciki.
Kuma kowa ya ji su a kafafen yaɗa labarai.
Kuma kowa ya ji su a kafafen yaɗa labarai.
Ya ji irin shawarwarin da suka bada.
Kuma na yaba wa tsofaffin shugabannin nan a lokacin da suka fito suka yi wannan furici, na ce dama girma haka ya gada. In har za su iya yin hoɓɓasa a irin wannan ɓangarorin su faɗi gaskiya, kuma shi shugaban bai ƙasa a gwiwa ba, ɗan siyasa ne, bai tsaya ya ɗauki wani hardline stance irin ka ɗauki wato matakin kai ba za ka koma baya ba. Tinubun ya yadda da shawarwarin da suka ɗauka.
Kuma aka zauna lafiya.
Aka zauna lafiya. Ko a wannan tebur na yaba wa Tinubu, na ce matakin da ya ɗauka, ai dama ɗan siyasa yadda aka san ita demokradiyya ta zama akwai abin da ake kira flexibility, akwai tankwasa. In an baka shawara ka ɗauki shawara. Shi yasa a ita demokradiyyar gundarinta ta zo a cikin kundin tsare-tsarenta cewa amfani da ra'ayin al'umma, ba ma tsofaffin shugabanni ba, mu kanmu ma al'umma na ƙasa. Tsarin mulkin ƙasa da demokradiyya ya bamu damar a saurari public opinion, ra'ayin al'umma.
In al'umma suka ce ba sa son abu kaza, to kar a yi abu kaza.
Kar a yi abu kaza. Ai ka gani lokacin da aka yi industrial revolution a Europe da America, sanda aka yi juyin juya hali na masana'antu, al'ummar ƙasar Amurka suna ɗaya daga cikin waɗanda suka gaya shugabanninsu a wannan lokacin cewa duk da irin ci gaban da muke so mu samu, muke tunani na yadda za mu riƙa sarrafa abubuwa da injina na zamani, kada mu yadda ɓangaren noma. Duk wannan manyan ƙasashe developed world waɗanda suka ci gaba suke noma har gobe suna yi. Ba fa America noma ba, ba fa irin su China noma ba, ba fa Russia noma ba. Manyan ƙasashe na duniya wanda suka ɗauka, masanan tattalin arzikin ƙasa da suka yi shura, su suka rubuta ƙasidu daban-daban a tarurruka daban-daban wanda aka tattauna. Duk irin su Marshall Goldman, irin su Kenneth Galbraith, irin su Lord Maynard Keynes.
Irin su Adam Smith, irin su Alexander Hamilton, duk irin su Andreas Kepler, duk manya-manyan masana tattalin arzikin ƙasar nan su suka ba gwamnatocin shawara a wannan lokaci cewa kada mu yi wa ɓangaren noma riƙon sakainar kashi, domin agriculture, ɓangaren noma, mainstay ne, wata matsaya ce mai ƙarfin gaske, ko wani wato kusan wata katafila ce da take juya yadda tattalin arzikin ƙasa zai kai bantansa a kowane fanni. Shugabannin suka yadda. To kaga idan ka duba zaka ga har yanzu ba su yadda ɓangaren noma ba. To ire-iren irin waɗannan shawarar su ya kamata idan aka zo sitting president, shugaba mai cikakke, shugaba wanda ludayinsa yake kandau, tsofaffin shugaba, ai in dai ɗan ƙasa ma tsarin mulki ya ba shi dama a yi amfani da ra'ayinsa in aka zo tantance makomar ƙasa a doron buƙatarta, in har shi nasa ra'ayin zai counting ya aiki, to ina ga ra'ayin manyan ƙasa, elder statesman ɗin da ake faɗa. Kaga ire-iren irin shawarar da suka ba da a lokacin da ake kikikaka da jamhuriyar Nijar, ai kaga abu ne wanda ya dace, abu ne wanda ya dace suka mika shawara. Da shawararsu da suka bayar da ba a bi ta ba, da bayan su zancen da ake kenan. Tinubu kuma shi ya kalli cewa a matsayinsa na ɗan siyasa, wala Allah ya kalli girman shugabannin nan, wala Allah ya kalli haɗarin abin da suka jan kunnen cewa kar Najeriya ta tsanda makanta a ciki. Duk ya taimaki ƙasa, ya yi saving ɗin ƙasa, national interest ɗin kenan ake magana. To shi ma batun maganar yaya za a yi tsamo al'umma daga cikin ƙangin wahalar tattalin arzikin ƙasa da suke ciki, batu ne wanda yake da alaƙa da national interest. Banda kuma su kansu tsofaffin shugabannin a cikin masu ruwa da tsaki ɗin da ake magana, wakilanmu da suke National Assembly suna da ruwa a ciki. Kuma ƙarfin demokradiyya da an wato kuma kusan mahimmancin dirkar da suke tsaye a kanta a ɓangaren legislature, ɓangaren masu yin doka, ayyukansu uku ne: su yi doka, su yi oversight function na ayyuka daban-daban, Ya sanya idanu, sannan kuma su so su yi contributing, su ba da gudunmawa a national debate, a duk wata muhawara da ake yi a sauran majalisa, a chamber, waɗannan legislative chambers ɗin da kake yi, green chamber, red chamber da sauransu.
sanya idanu. Majalisar dattijai da ta wakilai.
Majalisar dattijai da ta wakilai, su ma ai in ma ka tsaya ka kalla gudunmawarsu wadda tsarin mulki ya ba su, tsofaffin shugabanni advisory role ne.
Shawarwari za su
wasu shawarwari ne, wannan kuma constitutional responsibility ne.
Doka ce ta ba su.
Doka ce ta Eh, si abin da ya dace.
abin da dace.
Ko batun subsidy ɗin nan da muke magana, doka ta ba su dama su yi zama irin na majalisa, suna da ƙarfi a demokradiyya da za su iya dawo da subsidy din.
Watakila bari mu ji dawowar su majalisar mu ga ya za ta kasance, tunda dai sun ga abin da al'umma suka nuna, sun ga al'ummar Najeriya yadda suka nuna rashin jin daɗin su akan abubuwan da yake faruwa.
Ta tafi hutu ne? Suna recess ne?
Eh, ka san ai tun daga lokacin kafin a tafi wannan zanga-zangar ba su koma sun ci gaba da zaman ba, sai dai muna sa rai watakila kowane lokaci za mu iya jin su, watakila kuma akwai abubuwa da dama da za su fito da shi. To ba shi kasan jiya mun yi magana akan abin da ya shafi turka-turka ta majalisa bayan da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya fito ya yi waɗannan kalamai. Mun ji abin da tsohon ɗan majalisa Muhammad Sani Zoro ya fito ya faɗa albashin da su a wancan lokacin suke karɓa da kuma abin da suke tunanin cewa 'yan majalisa na wannan lokacin suna karɓa. Kawu Sumaila yau da safen nan a kafar yada labarai ta BBC shi ma ya fito ya faɗa abin da ya ce shi ake bashi. Kafafen yada labarai da dama, musamman na intanet kenan, sun ɗaɗɗauki wannan labari.
Yanar gizo.
Na yanar gizo.
Kana da muryar shi?
Ina da muryar Kawu Sumaila, barin sakawa masu sauraro, in ya so idan muka dawo sai Fashin baki a kai.
Sai mai fashin baki.
To a Najeriya, 'yan majalisar tarayya na ci gaba da mayar da martani ga tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo kan zargin albashin da suke karɓa mai tsoka. Sanata Kawu Sumaila daga jihar Kano ya faɗa wa BBC albashin da yake karɓa. Sannan ya ce zamanin mulkin Obasanjo ne aka fara ba 'yan majalisa kuɗaɗen da suka wuce hankali domin gyara kundin tsarin mulki don sahalewa Obasanjo yin tazarce, zargin da a bayan shugaban ya musanta. A hirarsa da abokin aiki na Imam Sale, Sanata Kawu Sumaila na jam'iyyar hamayya ta NNPP ya soma da yin bayani kan ainihin abin da yake samu a majalisa duk wata, tare da cewa shi ma ya jima yana son ya ga an yi gyara.
A ni abin da na sani, magana ta gaskiya shine kuɗi da ake karɓa na albashi a wata bai ƙarasa naira miliyan 1 ba. In an yanke yanke yakan dawo kamar 600,000 da ɗan wani abu a albashi kenan, wanda revenue mobilization su ne suka yankawa dukkanin sanata.
Da memba na House of Representative. Sai kuma na biyu, wanda shine kuɗaɗen gudanarwa da ake gudanar da ofis na sanata ko kuma na memba na House of Representative. Shine a Senate a yanzu haka na sani saboda ƙari da aka samu, ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa.
Yanzu kamar kai distinguish, a matsayinka na ɗan majalisar dattawa mai ci, nawa kake samu a kowane wata?
Kimanin naira miliyan 22.
Bayan wannan babu wani kuɗi da kake samu?
Ni dai ban san wani kuɗi da aka halarta ake bani a matsayin sanata ba. Wannan kuɗin shine dukkanin na ayyukan da za a yi da ake faɗa. Misali, tafiye-tafiyenka na cikin gida, sayan jaridu, dukkanin abin da aka tsara shine wanda ake yi.
Distinguish, ka san abin da shugaban majalisa da mataimakinsa suke ɗauka naku na dattawa?
A ni ban sani ba gaskiya.
Wani zai yi mamaki, a matsayin ka ɗan majalisar dattawa, su shugabannin majalisar sun san abin da kake ɗauka, amma kai baka san abin da suke ɗauka ba.
To ya za ka yi? Abu ne da kowa ya san matsayin mu a kai. Mun yi ƙoƙarin gyarawa, mun yi yunkuri guda biyu, Allah bai yi ba. Mun sake yin ƙoƙarin lokacin wannan kasafin kuɗin mu yi wa ita majalisar jawabi, mu ja hankalin 'yan majalisar, mu ja hankalin 'yan ƙasa domin a samu daidaito da gyarawa. Allah bai sa wannan ma mun samu nasara ba.
Amma a matsayin ku na 'yan majalisa, watakila kai da wasu takwarorinka kun je kun nemi shugabannin majalisar nan su gaya muku abin da suke ɗauka a matsayin albashinsu da alawus?
To ai abin nan a fili aka yi. Lokacin da muka zo ana maganganun nan na budget ɗin nan, in zaka kula, ai na zo ina karanta wata takarda, daga baya aka dakatar da ni, ba a bani na ci gaba da karanta wannan takardar ba. Wannan yana haifar da zargi a tsakanin mu ma, ballantana halin 'yan ƙasar. Zai tauye ayyukanmu na ƙoƙarin bibiyar sauran yanda gwamnati take kakanta na duk bangarori gaba ɗaya. Ina gaya maka, larurori da suke cikin wannan abin da ake ciki, abin ba daɗi.
Yanzu kai a matsayinka na ɗan majalisar dattawa, me kake so ka ga an yi?
To ni duk abin da aka ce wannan namu ne, saboda abin da ake nufi a transparency, wato a yi a fili, domin mu ma za mu je mu ne muna bincikar ma'aikatu, muna ganin nawa aka ba su, me za su yi da shi, ya suka batar, domin ma kanmu ya zamana namu a fili yake, duk 'yan ƙasa za su iya gani, duk wanda yake da magana ya yi magana a kai, a yi justifying abin. Duk barnar nan ta inda ta samo asali daga mulkin Obasanjo. Obasanjo shi ya assasa wannan barnar har ta kawo ga haka, domin shi ne wanda muna majalisa ya zo ya ringa bamu naira miliyan 100, naira miliyan 50 don a gyara masa kundin tsarin mulki ya miƙe. Wannan abin shi ya janyo wannan masifa da muke ciki. Saboda haka shi ne umul abaisin, shi ya kamata a yi wa hukunci, shi ya kamata 'yan ƙasa su zarga na ya assasa cin hanci da rashawa a Najeriya.
To Babash, kaji Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattijai da ke wakiltar Kano ta Kudu.
To abin da ya bani sha'awa a cikin hirar da Imam Saleh da shi, gaɓar ƙarshe da yake magana, ya ce shi Obasanjo da yake wannan magana shi ne assasa duk ire-iren abubuwan da suke da alaƙa Cin hanci da rashawa.
da cin hanci da rashawa. Shi ne ya dinga bamu naira miliyan 100, naira miliyan 50 lokacin muna majalisa, lokacin yana ɗan majalisa.
Shi ne To abin sha'awa anan shine, tunda Allah ya matsi bakin Obasanjo, ka san akwai abin da ake kira divine intervention. Allah shi yake tsoma baki a cikin al'amuran da a matsi bakin ɗan adam. Ai da duk ba a yi wannan bayanin ba. Ga shi abin da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yake faɗa.
Suna karɓan, yana karɓan naira miliyan 22 a kowanne wata. A shekara guda sanatoci irinsa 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 ya karɓi miliyan 264 a shekara guda.
To kaga Kaga idan yadda na fahimci yadda lafazin magana, body language din yake, idan abin yana da asali da Obasanjo, Allah ya matsa bakin Obasanjo ya faɗi gaskiyar lamari, to bai kamata in akwai ire-iren irin wannan abin da ake a majalisar a yanzu ba, tunda abin kila da ya gangaro sai ya zama al'ada, tunda ruwa ne yake tafiya ba a yi masa hanyar da zai tsaya ba, aka bar shi ya wuce, ba a ta dakatar da ruwan ba kada ya ɓanna. To menene babban abin da ya rataya a wuyan su mahukuntan a yanzu?
Su 'yan majalisar.
Bai zama dalilin da kuma in akwai abin da ya kama da irin wannan abin, a bar abin ya ci gaba ba.
Doka dai abin da ta ce, ya ce albashinsu da hukuma ta amince bai kai miliyan 1 ba.
Da hukuma ta Bai kai miliyan 1 ba.
Amma kuma 'yan kunji-kunji ana karɓan miliyan 21, wanda idan ya haɗa yana karɓan miliyan 22 a duk wata. Imam ya tambaye shi ya ce, ka san nawa ne shugaban majalisar Da mataimakinsa yake karɓa?
Ya ce bai sani ba.
Ce bai sani ba.
Ya ce bai sani ba.
Kuma kana ji fa ce akwai lokacin da ya tashi yana karanta wata takarda, ba bashi ya gama karanta ba. To kaga To dan me ita demokradiyya ai bata gaji kumbiya kumbiya ba?
Domin a gyara.
Yayi magana transparency.
A fito buɗe abu Kowa ya gani.
fito a yi abu a fili. Kwarai da gaske. Yanzu jiya Muhammad Sani Zoro jiya, lokacin da muka sa muryarsa muka yi ta'aliki akan magana, ai yayi batun maganar idan za a yi tafi foreign trip, ya ce nan da Kwatano, ko ba haka ya faɗa ba? Ya ce nawa ake bayarwa duk kwanan duk kwanan daji?
Dala 800.
Dala
Da muka lissafa ta akan naira 1,500 biyar, naira miliyan 1 da dubu 200 kowace rana ɗaya. Idan za ka yi kwana 10, kullum kana zaman miliyan 1 da dubu 200 idan dala tana kan 1,500.
Sannan kuma akwai abun da shi kawun bai yi addressing ɗin, watakila wa Allah shi Imam Saleh tambayar bata zo masa akan gabar ba. Da sai ya tambaya ce, "Honorable, banda waɗannan kuɗaɗe da kuke lissafi, akwai kwamitoci daban-daban da majalisa take kafa, ko mun ga irin kara kainar da ake kai ruwa rana, kowa ya tabbatar da ya samu wani kwamiti da ya makale. Shin akwai wata moriya ne da kuke girba a dalilin kasancewar ku shugaban kwamitoci, musamman kwamitocin da ake gani kwamitoci na manya masu tsoka na majalisar dokoki?" Ko kuma a'a kawai
Kasan ya ce shi ba dan yawon buɗe ido ba ne, don haka ya iya karɓi kwamitin buɗe yawon buɗe ido.
To shi wanne ya so kenan.
Sai koma ya ba da haƙuri domin a mai da shi tsohon mukaminsa. Ba watakila idan muka dawo daga sashenmu na karɓan tallace-tallace, akwai abubuwa da dama da zamu fito da shi. Shin irin kuɗin na gani ina so nawa ma ake karɓa a majalisa? Bari mu ɗauki wannan talla.